Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sam Abubakar baya a hayyacinsa, ko gani baya yi sosai. Zube ruwan ya yi a bokiti ya ɗauka tare da nufar ɗakin ya kai musu. Yana kaiwa bakin ƙofar ya zube ya faɗi a sume yayin da tafasasshen ruwan zafin suka leme masa a ƙafafuwa. Sai da asuba da jama'a suka fito sallah aka lura da hayaƙin da ke fitowa daga cikin gidan. Sosai hankalin mutane ya tashi, aka yi ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan amma shiru. Haka ya saka dattijan unguwar shiga cikin gidan domin ganin me ke faruwa. Tsani suka saka ganin ɓangaren na gidan duk ya ƙone yayin da suka ci karo da Abubakar kwance a bakin ƙofa ba numfashi. Ƙafafuwansa a ƙone sosai. Asibitin kusa da su aka kai shi, sannan kuma aka kira masu aikin kashe wuta. Ƙara kashe wutar suka yi sosai tare da kutsa kai cikin ɗakin. Ba ƙaramin girgiza su abin da suka gani ya yi ba. Gawar su Binta suka gani duk sun ƙone har naman jikinsu ana gani. Yayin da fuskokinsu suke ƙalau ba alamun ƙonuwa a gare su. Mutanen unguwar shiga kawai ake ana ganin ikon Ubangiji. Hana kowa taɓawa masu kashe wutar suka yi sai da suka kira jami'ai. Nan take aka zagaye gidan yayin da 'yan jarida da ba a san a ina suka samu labari ba suka cika gidan suna ɗaukar rahoto ana yaɗa wa duniya. Su kansu jami'ai ba ƙaramin saka su a shock wannan abin ya yi ba. Ta ya za a ce komi na ɗakin ya ƙone, jikinsu ma ya ƙone, amma a ce fuskokinsu babu alamun ƙonuwa? Wannan wace irin gobara ce? Duk yadda aka so a raba gawar saurayin da Binta abin ya ci tura. Ga su dai jikinsu ya ƙone amma an kasa raba su. Kamar yadda hannun mutum yake liƙe da shi ba za a iya cire shi ba, haka suke liƙe da juna. Bincike jami'ai suka fara yayin da mutanen unguwar suka tabbatarwa da jami'an cewa wannan da yarinyar take tare da shi sam ba mijinta ba ne. Mijinta na can sun kai shi asibiti baya numfashi. Duk wani bincike sun gabatar amma ba alamun da ya nuna yadda aka yi wutar ta kama da kuma yadda aka yi ta mutu ba tare da an kashe ta ba. Lokacin da labarin ya isa kunnuwan Hanne ta hanyar rediyo, kasa gaskatawa ta yi sai da wata maƙwabciyarta ta zo ta kira ta tare da nuna mata abin da ake haskawa a labarai. A nan gurin ta sume tana kiran sunan 'yarta sai da aka yayyafa mata ruwa sannan ta farfaɗo. Tana farfaɗowa ta fita gidan a tsiyace yayin da ta tare mai adaidaita sahu ta masa kwatancen inda zai kai ta. Sosai hankalin Malam Usman ya tashi a lokacin da abokinsa ya kira shi tare da shaida masa cewa gobara ta cinye gidan Abubakar, ga shi nan tsaye a ƙofar gidan. Jami'ai sun hana kowa shiga. Miƙewa ya cikin tashin hankali yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin halin da yake ciki ya saka Mama Hauwa tambayarsa me ya faru. Kamar yadda aka faɗa masa haka shi ma ya faɗa mata, ita ma inna lillahi take maimaitawa. Yayin da hawaye ke fita daga idanuwanta. Umma Hadiza da ba a jima da sallamo ta daga asibiti ba, tana jin wannan mummunan labarin ta zube ba ta numfashi. Iya tashin hankali sun shige shi a wannan lokacin, haka ma ɓangaren su Azima. Ita ma kanta da ta ji labarin sai da ta suma sosai ta rikice tana kiran Abban Khalil. Labarin da kuma hotunan sun zaga duniya ba inda ba su je ba domin tun da ake ba a taɓa ganin irin wannan al'amarin ba. Iyayen yaron ma da suka ga labarin hankalinsu ya tashi matuƙa, ba tare da shiri ba suka halarci gurin. Kan gawar Binta Hanne ta je tana ihu tana kuka tana kiran ta shiga uku ta lalace. Hankalin Malam Yusuf ya kwanta ne a lokacin da ya tabbatar da cewa Azima da Abubakar ba sa cikin waɗannan wutar. Ba sa cikin waɗanda wutar ta ƙona. Haka ma Azima ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ne bayan ta zo gurin ta tabbatar da cewa babu sahibinta a cikin waɗanda wutar ta ƙona. Duk wanda ya kalli gawarwakin ya san cewa ishara ce domin ƙiri-ƙiri ga shi kowa ya gani kuma ya shaida cewa zina ce suke aikatawa Allah ya musu kamun kazar koko. Duk da cewar abin a bayyane yake amma sai da jami'ai suka je da Azima da kuma mahaifiyar Binta police station domin bincike, haka ma iyayen yaron yayin da suke jiran farfaɗowar Abubakar wanda bai san a ina yake ba.
Hajiya Hauwa ta kammala haɗa kuɗinta har motar ta ta siyar ta haɗa kuɗin guri guda, yayin da suka yanke hukuncin gobe tun da safe za su wuce garin Lagos. Kamar yadda suka tsara haka suka aiwatar, tun ƙarfe 6 na safe suka shiga motar da za ta kai su Lagos. A cikin motar ma suka ƙarasa kwanan safe, yayin da ko sallar asuba ba su yi ba suka fito. Tafiya ta yi tafiya har sun kusa shiga garin na Lagos suka haɗu da 'yan kidnapping. Sosai hankalinsu ya tashi matuƙa. Duk motar da ta biyo wannan hanyar a lokacin ta shiga hannunsu. A haka suka kwashi mutane masu ɗimbin yawa suka bazama dajijjikansu da su. Lokacin da Aliyu ya ga Aliya na waya da Anwar ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. Duk da cewar ya fasa wayar amma sai ya ji sam abin bai yi masa ba. Wayarsa ya ɗauka tare da danna wa ummansa kira. A voice ɗinsa kawai ta fahimci ransa a ɓace yake. Ummi, what about my promise? Which promise? Zakin ummansa. Ummi, har kin manta? A'a Haidar, but faɗa min sai na tuna. Da kika ce min za ki haifa min baby. Oh, I recall. What is matter? Ba na haifa maka Amra ba? Yes Ummi, but what? Rintsa idanuwansa yayi yana cewa, you said yarinyar da kika fara haifa ita ce matata, iya haka na ce. Amra ba ita ce ta farko ba Ummi. Murmushin manya Ummi ta yi tana cewa, did you love her? Shiru yayi ya kasa cewa komai. Ka yi shiru my lion, I'm asking you, did you love her? A lot Ummi, I really love her beyond limit, but ta kasa fahimtar hakan Ummi. Zuciyata zafi take idan na ganta tare da shi ko tana waya da shi. Who? Her cousin, Anwar? Yes Ummi, I saw it a cikin idanuwansa yana matuƙar son ta Ummi, please handle him, tell him ya nesa da matata, if not one day Allah za a yi ba daɗi. Okay, relax. I will do insha Allah. Now have a peace of mind. Ka yi ƙoƙarin isar da saƙon soyayyarka gare ta. I cannot Ummi. Kana son mace amma ba za ka iya bayyana mata ba? Ta yaya za ta fahimci kana son ta? Ummi, zan yi ƙoƙari. Amma ita ce rayuwata. Insha Allah. Okay. Bayan Ummi ta kammala waya da Haidar ta kira Ammi ta sanar da ita. Kamar yadda abin ya ba wa Ummi dariya haka ya ba wa Ammi. Ammi ta ce ɗan buhu da rabi. Ai na ɗauka ba zai miki maganar ba. Oh, kenan kun taɓa magana da shi? Ummi ta tambaya. Eh, ya zo ya same ni da magana shi ne na ce masa ya sanar miki. Sannan kuma ya nemi soyayyar yarinyar kafin a yi maganar aure. Kin san me ya ce? A'a, sai kin faɗa. Ca ya yi, wai ni na faɗa muku da kaina, shi ba zai iya ba. Shi ya sa na share shi, na san idan har da gaske yake zai tunkare ki da maganar. Yanzun dai ga shi ya sanar min, sai a fara shirye-shiryen baiko. Tun yanzu, me ake jira sister? But ita daughter tana son sa ne? Wallahi ban sani ba, but na saka shi ya yi proposing ɗinta. I'm sure ba za ta juya masa baya ba domin ba kowa a cikin zuciyarta. Ina tunanin hakan. After Haji, before kin ga they will understand each other, hakan ba matsala ba ne. Allah ya kai mu lokacin, amin. Da safe Ummi ta nemi ganawa da Anwar, bayan ya zo gidan suka gaisa. Tambayarsa ta da gaske yana son mai tsada. Shiru ya yi yayin da yake ƙara jin nauyin Ummi yana ƙara cika sa. Magana ta yi masa akan ya daina jin nauyinta ya ɗago su yi magana. Daurewa ya yi kamar yadda ta ce ya ba ta amsa da i tare da shaida mata cewa ya so Aliya ne tun tana ƙarama kuma har yanzu yana tsananin son ta. Tausayinsa Ummi ta ji amma ba yadda ta iya, haka ta ba shi haƙuri tare da shaida masa cewa Aliya tana da miji tun kafin a san za ta zo duniya aka bayar da aurenta, ya yi haƙuri. Kamar saukar aradu a ka haka Anwar ya ji saukar maganar Ummi. Fuskarsa kawai ta kasa bayyanar da tsagwaron tashin hankalin da yake ciki. Haƙuri Ummi ke ba sa yayin da tausayinsa ya cika mata zuciya, da ƙyar ya iya miƙewa tare da mata sallama. Har ya kai ƙofar fita ya ji muryarta tana cewa, idan ba za ka damu ba, kuma idan hakan ba zai zama cutarwa a gare ka ba, ni Halimatu Sadiya a matsayina na mahaifiyar Amna na mallaka maka ita, idan har kana son ta kasance matarka, za ka iya zuwa neman aurenta.
Godiya ya yi mata ya fita ba tare da yana ganin gabansa ba ya shiga motarsa. Ya mata key ya bar gidan. Bai jima da fita ba Ummi ta ji labarin ya yi accident, sai da ya kwana 5 a hospital. Ga jinyar raunin jiki ga na zuciya, duk ya wani sauya ya rame. Tun daga wannan ranar ya daina kiran Aliya, yayin da yake ƙoƙarin cire ta a zuciyarsa, wanda ya san cewa sam hakan ba abu mai yiwuwa ba ne. A ranar da ya shiga ayarin masu tarbar su, ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba, amma da ya koma gida sai da jinya ta koma masa sabuwa. Hakan ne ya saka ya ƙaurace wa Aliya ya kuma nesanta kansa da ita, domin ya san cewa ba za ta taɓa zama mallakinsa ba yanzu, gobe da kuma har abada. Bayan sallah, shirye-shiryen tafiyar 'yan hajji ya kankama cikin amincin Ubangiji da yardarsa jirginsu ya ɗaga sai ƙasa mai tsarki. Duka manyan sun tafi kama daga Ummi, Abi, Ammi, Dadi, Mom, Abba Muktar, Baffa, Hajiya Saude, Mama Karima, Abban Ramlat, Mama Yalwa da Al'amin mijinta, sai kuma Dada tsohuwa mai ran ƙarfe. Farin cikin da su Mama Karima suke ciki ba shi da misali, ga shi dai Allah ya ƙaddare su da zuwa ɗakinsa. Ga su cikin ƙasar da aka haifi fiyayyen halitta. Tabbas Ubangiji kaɗai ya san adadin farin cikin da suke ciki. Inna Saude kam ba a magana. Da a ce ƙarar kwananta a kusa yake, tabbas da ta mutu tsabagen farin cikin da take ciki. A nan Abuja aka kawo Salmat da Ramlat kafin su Baffa su dawo. Hakan kuma ya yi wa Aliya daɗi. Iya yi da kauɗin Salmat ga kuma ban dariya ya saka suka jame da Ahmad. Dama can sun saba da Amna lokacin da suka je Umara. Sosai zaman gidan yake musu daɗi, wani sa'in idan suka bushi iska yawo suke fita su bar ta a gida tunda ba ta son yawace.
Haka za su ɓata lokaci a waje suna shiriritarsu, a je can a je can, sai sun gaji sannan su dawo. Yawo a Abuja su Salmat sun sha shi, wani lokacin tare da Hanna ake zuwa. Dama kuma haka Amna take so, sam ba ta son zama a gida, ta fi son irin haka. Ummi da Haidar ne kawai ke taka mata birki. A duk time ɗin da suka fita haka Haidar zai zo ya zauna ya saka ta gaba da waɗannan idanuwan nasa masu magic a cikinsu. Da ta fahimci hakan sai ta dinga shigewa ɗakinsu ta saka key sai sun dawo sannan.
Wata rana tana cikin bacci ta ji kamar motsi. Sam ba ta da nauyin bacci, hakan ya saka ta buɗe idanuwanta. Cikin mamaki take kallon sa, at all ta manta cewa ba ta saka wa ɗakin key ba. Kin gama ɓoyon naki? Miƙewa ta yi zaune, sai a sannan ta lura da kayan da ke jikinta. Riga da wando ne masu sulɓi waɗanda suka lafe a jikinta. Wani irin kallo yake binta da shi yayin da ta ji duk kunya ta kama ta. Janye idanuwansa ya yi daga jikin nata yana mai kallon cikin idanuwanta. Ya maimaita mata tambayar. Ni ba ɓoyo nake ba. Ta furta cikin muryar baccin da bai gama sakinta ba. Idan ba ɓoyewa kike ba, why kike saka key? A tunaninki ba ni da spare key ne? Okay, why? Me yasa kake son takura min ne?
Me yasa kake hukunta ni da idanuwanka alhalin ban maka laifin komai ba?
Ke ce kika min babban laifi, ni kuma wane laifi na maka? Sace zuciyata da kika yi. Wani irin dam ta ji maganar lokacin da ta sauka a kunnuwanta, yayin da take bin sa da kallon mamaki. Ni ce na sace maka zuciya? Ta yi tambayar da bata san a fili ta yi ba. Sosai ma kuwa, idan har ban gan ki ba bana samun natsuwa, kin zama wani ɓangare na rayuwata. Kallon ki kawai yake sanya ni cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Yanzu kam ba mamaki har suman zaune sai da ta yi. Riƙo tafin hannunta ya yi yayin da ya saka nasa idanuwan cikin nata. Ya ci gaba da cewa, I don't know when, how, where na kamu da soyayyarki, just na ji ta a zuciyata ne bayan ta gama ratsa duk wani sashi na rassa na cikin jiki da jinina. I love you, Aliya. Will you marry me? Ya ƙarasa yana zube gwiwowinsa a ƙasa. Mutum-mutumi ta koma tana kallon sa, gaba ɗaya ta kasa motsi ballantana ta iya furta wata kalma. Ganin yanayin da ta shiga ya saka shi cewa, I will wait for your answer a kowace daƙiƙa, a kowane awa, a kowace rana, just keep it your mind. Aliyu Muhammad Ahmad really love you with all his heart. Yana kammala faɗin hakan ya yi wa yatsun hannunta kiss wanda sai da ta ji shi cikin jini da ɓargonta. Sannan ya fice daga ɗakin.
Bai jima da fita ba su Amna suka dawo, ɗakin ta shigo domin ta shiga toilet. Ganin halin da Aliya take ciki ya saka ta nufi gurinta tana mata magana. Amma Aliya ba ta yi responding ɗinta ba. Ruwa ta ɗauko cikin fridge ɗin one bottle masu matsakaicin sanyi ta zuba wa Aliya tun daga kanta har zuwa fuskarta. Wani irin numfashi Aliya ta ja tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Tana kallon Amna. "What's wrong with you, Dee?" Shiru Aliya ta yi, ba ta san me za ta ce mata ba. "Please Dee, tell me. Idan ba za ki iya yin sharing problem ɗinki ba da ni ba, da wa za ki yi sharing? Ni fa 'yar uwarki ce. Cewa wai ya yi yana so na. Who?" Ganin ba za ta faɗi sunansa ba ya saka Amna cewa, "Ya Anwar." Kallon ta Aliya ta yi tare da girgiza mata kai. Idan ba shi ba to waye? Ko ya Zaki? Gyaɗa mata kai Aliya ta yi. Cikin farin ciki da tsagwaron mamaki Amna ta ce, "Wai da gaske kike? Ya Aliyu ne da kansa ya ce yana son ki?" Sake ɗaga mata kai ta yi, "Oh Allah! Happiness na go kill me. I cannot believe it. How did him propose to you and what did you tell him?" Gaba ɗaya Amna ta rikice har mamakin farin cikin da take nuna wa Agla ke yi. Ba da ɓata lokaci ba ta haɗa group call da tawagarta Jauhar da Ahmad. Duk wanda ya ga wannan kiran a cikinsu to ya san ta samu ne. There is hot trending stories. Time ɗin da ta faɗa musu kanun labarin ƙin yarda suka, sai da ta nuna musu Aliya, wacce har yanzu take zaune cikin ruwa da Amna ta jiƙa ta. Kamar ƙiftawar ido da bismillah Ahmad ya shigo part ɗin, yayin da Jauhar ta ji kamar ta yi tsuntsuwa ta zo.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.